Aminci Allah ya tabbata a gare ku masu saurare, kamar yadda muka saba kawo muku shiri kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu da ma labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ku ji cewa kotu ta yanke wa zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf taron naira miliyan 100 a kan rusau da ya yi a jihar Kano. Idan wannan shine farkon shigowar ki ko shigowar ka wannan tasha tamu na farko, danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai ba ku damar isa ga sababbin bidiyoyinmu a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ku ji cewa kotu ta yanke wa zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf taron naira miliyan 100 a kan rusau ɗin da ya yi a jihar Kano, wanda zai ba wa wa'anda aka rushe musu wa'annan gurare. Kuma kotu ta yi umarni da zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya dakata da wannan rusau ɗin da yake yi. Duk da dai a yanzu zan ce wannan rusau ɗin da Abba Gida Gida yake yi a jihar ta Kano, dan yanzu an dakata da wannan ruguzau ɗin da yake ta yi, amma har yanzu dai an je an sassa wasu gidajen da kuma shaguna, an sassa musu jajayen fentuna, kuma har yanzu ba a rushe ba. Inda a kwanakin baya zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida ya fito ya bayyana wa mutane cewa ba fa ya daina rusau ɗin nan bane ba fa, har yanzu dai yana nan a kan bakarsa na ci gaba da wannan rusau ɗin da zai ci gaba da shi daga inda ya tsaya. Inda mutane suke cewa a ƙa'ida zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida ya kamata a ce ya tsaya ya nazari domin kawo ci gaba a jihar Kano, don in yana wannan rusau ɗin daɗa daƙilar da jihar Kano yake yi. Amma a yanzu dai an gurfanar da zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida a gaban kotu, inda ta yanke mai wannan tara da zai biya a kan wa'anda ya rurrushe wa wa'annan gurare. Amma dai za a biya wannan tara, kuma duk wanda ya san gwamnati ce ta siyan mai da wannan guri tabbas ita ce za ta biya shi wannan tara, wadda kuma ba gwamnati ce ta siyar mai ba ya je gurin wanda ya siyar mai ya karɓi kuɗaɗensa. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu domin kawo muku labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki.